Wato a duniya jarabawa biyu ce mafi muni. Na farko a ce Allah ya jarabce ka da iyaye marasa godiya Allah. Na biyu kuma jarabawar mata.
Ahu, yanzu ke Hajiya har kin yadda da ƙarairayin da ta zo ta yi mana?
To menene na ƙarya a ciki? Ƙarya ne bai mare ta ba? Ko kuma ƙarya take baya nuna mata bambanci tsakaninta da amaryar shi? Ka kalli fuska Hanifa ka gani Alhaji. Ko ita kaɗai in bata buɗe bakinta ta yi magana ba, wallahi ta isa ta isar maka da saƙon.
Kuma wallahi Umma, ni ban ga inda aka ce namiji ya ɗaga hannu ya mari mace ba ko a cikin musulunci, saboda mata aka kai mishi ba baiwa ba.
Ai wallahi Halisa, idan yayi wasa ma shari'a ce za ta raba mu da shi. Saboda ko ban kai mishi Hanifa dan ya riƙa dokan min ita ba. Ai wannan magana ce buɗaɗɗiya, kowa ya sani in dai namiji yana kan giya aure, wallahi ba irin wulakancin da baya wa uwar gidan. Ke Hanifa, tashi ki je ki samu guri ki shiga ciki ki zaman ki, wallahi sai ya zo da kanshi ya ba da haƙuri za ki koma.
Ka fi sani sunna ce mai ƙarfi a duk lokacin da ranka yake a ɓaci. Idan kana tsaye ka zauna, idan kana zaune ka kwanta, sannan ka riƙa yawan ambaton hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Yawa diya. Dama ina so mu je mu yi shopping anjima.
To ban da abin kidiya, shopping ai da daddare zai fi daɗi ko? Ki bari idan kika je kika yi ziyara ki kika dawo gida. Bayan isha'i in na zo sai in ɗauke ki, bayan mun yi wanka kuma sai mu tafi mu je mu yi shopping ɗin. Ina ganin haka ya fi ai ko?
Shikenan kuma aka ce maka dan ka shigo da kuɗi dole ni ce na ɗaukan maka su?
To amma a gidan nan da gani sai ke fa. Ba wani wanda yake shigowa gidan nan bare har ya zo ya shiga tarakata ya taɓa min jaka. Idan ban tambaye ki ba kike so in tambaya?
To ka sani ko aljanun cikin gidan nan ne suka ɗau kuɗin?
Aljanu kuma?
Ki tashi ki gyara ɗakin nan, ki je ki yi arwala ki sallah. Sannan ki fito ki ɗora girki, ga wanke-wanke can shi ma ki je ki yi. Laila ma fa bata cikin gidan nan, ta fita. Kar in sake dawowa in same ki biki tashi ba, Hanifa.
Ba dawowa gida ba kawai ka zo ne ka ta aiki fi sabilin na yi tuni. Wallahi Umma, ki ce ma Abba ya samu yar aiki a gidan nan. Jibi fa yanda hannuna fa duk ya bi duk ya jijjike da ruwa fi sabilillahi, haba.
Sannu kulɓa, uwar 'yan santsi. A gidan mijin naki wa yake miki wanke-wanken?
Kwano ɗaya ne zuwa biyu fa dan Allah. Wannan gidan nan naku.
Wai kina nufin baki da waya yanzu haka? To yanzu dai babu komai, ga wannan. Rike, ga kati na nan. Lambar waya na kenan. A'a, babbar yarinya da ke haka a ce waya bai kadda yake damu. In Allah ya yarda gobe in zan zo miki da waya.
Na gode.
Bye.
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam.
Wallahi bari in zo Abba ya zo ya kira Haidar in tafi gidana tsakani ga Allah haka kawai sai kun
Ke da wani ni sa'ar kice mun fara sa isa da ni da ke kenan?